Ka sa abu. Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsaronsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakkiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, ku sani cewa Allah ya azurta mu da addini mai girma, shine addinin Musulunci. Ya zaɓa mana shi i zame mana hanyar alaƙa da Ubangiji, kuma hanya ɗaya-ɗaya da za ta kai mu gidan tsira ranar alƙiyama. Wannan addini cike yake da wato ainihin ɗabi'u da shari'o'i wa'anda suke masu girma, masu daraja, masu ɗaukaka, wa'anda wato ainihin suka fifita ɗan wannan addini akan waninsa. Daga cikin waɗannan shari'o'i da Allah ya shar'anta a cikin wannan addini masu girma, akwai shari'a ta umarni da kyakkyawa da kuma hani da munkari, wanda malamai suke cewa kai, saboda girma da matsayi na umarni da kyakkyawa, ka yi umarni a aikata daidai, sannan kuma ka yi tsawa, ka yi faɗa, ka yi nusarwa dangane da a bar aikata abin da yake saɓan Allah ne. Wannan aiki sai da ya kusa ya zama rukuni na shida a cikin rukunai na addinin Musulunci guda biyar. Muna da kalmar shahada, muna da sallah, muna da kaza guda biyar. To saboda girman umarni da kyakkyawa da girman hani daga mummuna, sai da aka kusa ya zama abu na shida wato ainihin a cikin rukunan Musulunci. Kuma za ka ga ɗin da bai zama na shidan ba, kuma za ka ga ƙwaya biyar ɗin, duk inda babu umarni da kyakkyawa ba za a samu ko ɗaya ba a cikin ƙwaya biyar ɗin. Da umarni da kyakkyawa ne da hani daga munkari ake tabbatar da la ilaha illallah. Da umarni da kyakkyawa ne da hani daga munkari ake tabbatar da tsai da sallah, a tabbatar da azumin watan Ramadana, a tabbatar da zakka, a tabbatar da aikin hajji. Idan babu umarni da kyakkyawa, gaba ɗaya rukunan na Musulunci za su tarwatse, su lalace, su rushe, i zama ba a yin su. Shi yasa malamai suka ce girman umarni da kyakkyawa ya kusa ya zama rukuni na shida a cikin rukunai na addinin Musulunci. Allah ko yana cewa: "Wal takum minkum umma", lalle a samu wata tawaga a cikin ku, aikinsu shine yad'una ilal khairi, suna kira zuwa ga abin da yake alkhairi ne. Babu alkhairi a cikin abin da ba Annabi ne ya koyar ba. Duk abin da aka ce ma ka aikata shi koyarwar manzon Allah ne, an kira ka ne zuwa ga alkhairi, saboda ya zo ne rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce: "Wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi", suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana duk abin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Wa ula'ika humul muflihun. Irin waɗannan in an je lahira su ne za su shiga aljanna wadda uiddat lil muttaqina, aka tanade ta da saboda waɗanda suke tsoron Allah. Kenan umarni da kyakkyawa umarnin Allah ne subhanahu wa ta'ala, cewa dole in an ga ba an yi ba daidai ba, a samu wasu zaƙaƙurai, a samu wasu waɗanda ba sa tsoron ko ta kwana, a samu wasu da suka kasa rayuwarsu a faifai, suka siyarwa da Allah i biya su da aljanna, su tashi su faɗi gaskiya. Kada a sake a ja baki a shiru. Allah ya ce: "Wal takum minkum umma", lallai a samu wasu tawaga suna wannan aiki a cikin ku. Imam Ibn Majah ya yi ruwayar hadisi ta hanyar uwar mumini, Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Muru Bil ma'arufi, ku yi umarni da abin da yake daidai ne, Allah yadda da shi. Wannan hau anil munkari, kuma ku hana abin da Allah bai yarda da shi ba. Min qabli an tad'u, tun kafin ku ɗaga hannu ku roƙi Allah, fala yustajabu lakum, ya ƙiya amsa. Bi ma'ana, inda za ku tsinci kanku a ciki, idan ba ku umarni da kyakkyawa, ana barna kuna gani kuka shiru, to Allah yanda kuka yi watsi da Allah, ayin kai ba kwa umarni da kyakkyawa, ba kwa hani daga mummuna, kamar kun yi watsi da Allah ne, babu ruwanku da shi. To shi ma zai yi watsi da ku in kun ɗaga hannu kun roƙe shi, wata musiba ta zo, ba zai yaye muku ba. Shi yasa wani lokacin saboda yaudarar kai sai ga mutum yana cewa wai ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, bai amsa ba. Wataƙila a matakin ka kai kana da damar wani umarni da kyakkyawa ka ƙi, sai ya mu'amalance ka da wannan hadisin: ka je kai harkar gaban ka, shi ma ya tasa, ba ruwansa da kai. To haka in al'umma ma gaba ɗaya ta zama haka take, to shi ma sai Allah ya kyala al'ummar ta je ta harkar gabanta, ya yi tasa, babu ruwansa da kai. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice ya kusanta in ba kwa umarni da kyakkyawa kuna hana munkari, ku roƙi Allah, Allah ya ƙi amsawa, ya ƙi kula. Imamu Ibn Hazmin, Allah yi masa rahama, a littafinsa Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal, idan ban kuskure ba a nan maganar take, yake cewa ittafaqatil umma, ice al'ummar musulmi gaba ɗaya sun yi ittifaki ala wujubil amri bil ma'rufi, a bisa cewa umarni da kyakkyawa fa wajibi ne, wan nahyi anil munkari, hani daga mummuna wajibi ne, bila khilafin baina ahadin minhum, babu wani da ya fita kafa ya ce ai ba wajibi ba ne. A iya inda ake tattaunawa shine fardu ainin ne ko fardu kifaya, bi ma'ana kowa sai yayi ko kuma in wasu sun yi sun ɗauke ma nauyi, amma dai wajibi ne, dole a yi umarni da kyakkyawa, dole a kuma ya hani daga munkari. Kuna zaune ku 10 a waje, kuka ga an yi ba daidai ba, idan ɗaya ya yunƙura ya yi bayanin abin da aka yi ba daidai ba ne, wajibi ne ku kuma ku goya masa baya, ku ce eh, abin da aka yi ba daidai ba ne ba. To lokacin aka sauke nauyin Allah. Amma ba wanda ya magana a cikinku, lokacin kuma Allah zai tsaye da ku a gabansa ya tambaye ku: an yi rashin mutunci iri kaza, za ku iya canja da hannunku kuka ƙi, ko kuma za ku iya magana da baki kuka ƙi, ko za ku iya ƙyamar abin a zuciyarku, ku ƙi abin, ku ɓata rai, ku nuna bai muku daɗi ba, ku tashi ku bar wajen. Ibadur Rahman haka suke, idza marru bil lagwi marru kirama. In suka zo suka ga ana saba wa Allah, ba sa tsayawa a wajen malam, wucewa suke. Amma ba kai ɗaya ba, ko kuma za ka iya hana da hannu ka ƙi da hannu, ka sauko ƙasa kai da baki, to Allah zai kama ka. Ai za ka iya da hannu ka ƙi, ka bari kake yi da baki, ko kuma za ka iya yi da baki ka ƙi, ka bari kai iya jin haushi kaɗai, Allah zai ma hisabi, zai tambaye ka. Saboda ya ce waltakun minkum umma, saboda ya annabinsa da yake wa wahayi ya gaya ma marra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Annabi ta man, wannan istigraqiya ce, kowaye ra'a minkum ya gani a cikin ku munkaran, abin ƙi na ba daidai ba, falyughayyirhu biyadihi, ya canja da hannunsa. Ba wata fassara da jahilai suke wannan hadisin ba, sai su ce wai ai masu mulki ne kawai za su iya da hannu. Ƙarya ne. Akwai abin da mai mulki ne kawai zai iya da hannu, akwai abin da kai za ka iya, akwai abin da ni zan iya, akwai abin da ni da kai za mu iya, akwai abin da ni zan iya da hannu, kai ba za ka iya da hannu ba, akwai abin da kai za ka iya da hannu, ni ba zan iya da hannu ba. Duk inda za ka iya da hannu sai ka yi da hannu. Idan ba za ka iya yi da hannu ba, sai annabi ya sauko ice to ida bakinka kai magana. Idan ba za ka iya yi da bakinka ba, to ka kyamaci abin. Ka kyamaci abin kuma ba wai kawai ka ce a ai ni ba a san raina ake ba, amma kana tare da masu ya ƙarya kake yi wallahi. Dole ka nuna musu baka tare da su, ka nuna ɓacin ranka in suna wannan aikin, ka tashi ka bar guri. Idan baka yi ba kuma, Allah zai ma hisabi, zai kama ka kuma da wannan.
Ya ku bayin Allah masu girma, abin mamaki kuma dama abin mamaki yana da yawa a wannan zamani, za ka ga ba wai kafirai ba, har wa'anda suke da'awar musulunci, da'awar musuluncin ma ba wai gama garin musulmi ba, har wa'anda suke da'awar su Ahlus sunna ne, za ka gansu a wasu lokuta ba sa son a yi umarni da kyakkyawa, ba sa so a yi hani daga munkari. Sai abin da suka zaɓa suke ganin ya kamata a yi umarni da shi, shi za a yi. Abin da ya musu daɗi shi suke goyon baya, wanda bai musu daɗi ba, ba sa kallon cewa kai annabi ya ce, ba sa kallon cewa kai Allah ya ce. Kawai tun da bai musu daɗi ba, to ba a yi daidai ba, kawai kar a yi. Abin mamaki, bayan Allah Maɗaukakin Sarki yana umartanmu da lallai a yi umarni da kyakkyawa, amma ka tarar da wanda yake da'awar shi bawan Allah ne baya son umarni da kyakkyawa. Irin waɗannan mutane, misalin su misalin waɗanda Allah yake faɗa a Ƙur'ani, yana cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Abinda suke so, suke fata shine su bice hasken Allah da bakunansu. Saboda Allah aka ce ka bi, manzan Allah aka ce ka bi, kaza da aka ce ka dena, Allah ne ya ce kar ka yi, manzan Allah ne ya hana ka. Kaza da aka ce ka yi, annabi ne ya ce ka yi, Allah aka ce ya ce ka yi, ba cewa ne ubana ya ce ka yi ba, ko uwata ta ce ka yi, ko malamina ya ce ka yi, cewa ne Allah ya ce ka yi, manzan Allah ya ce ka yi, ko sun ce ka bari. Sai ya zama na baka so in faɗi wannan magana, to ka faɗa cikin yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Kana so ne ka bice hasken Allah. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah ko ya ce yayi alkawari sai ya cika haskensa ko da kafirai ba sa so. A can Suratul Ma'ida ice mini da duk wanda zai iya umarni da kyakkyawa ya ƙi, idan ya ƙi ka ƙi, Allah zai darkake ka ya kawo wasu waɗanda suke son Allah, Allah yake son su, la yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi su zo su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, shine wanda ya turo manzansa da shiriya da addinin gaskiya. In dai ka yadda an turo da Annabi Muhammadu da shiriya, kuma an turo shi da addinin gaskiya, kuma ka yadda ya isar, kuma ka yadda da Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, yayi wannan aikin, kuma ka yadda da ya tambayi sahabbai hal ballaghtu, shin na isar? Suka ce eh, ka isar. Ya ce Allahumma shahada, Allah ka shaida na yi bayani. In dai ka yadda da wannan, dan me an ce bi manzan Allah shi kadai, kar ka karɓi ƙari bayan manzan Allah kuma kake kin yadda? Allah yana cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Allah ya yi alkawarin sai ya taimaki wannan addini, ya ɗaukaka shi akan duk addinin da ba shi bai ce ko da mushrikai ba sa so, ko suna so ko ba sa so. Waɗanda suke da'awar musulunci sun yi aiki ko ba su yi ba, kun yi umarni da kyakkyawa ko kun ƙi yin umarni da kyakkyawa, wallahi Allah zai taimaki musulunci, Allah zai niƙe ku itafi da ku ya kawo waɗanda za su yi addini. Allah bai da wata asara dan ya haɗa sama da ƙasa yanzu ya mutsike ta, ya rugurguje ta, ya lalata ta, bai da wata asara. In Allah ya ga dama itattara kowa daga kan Annabi Adamu zuwa ƙarshe izuba su a wuta, ba wanda ya isa ya magana, kuma bai da asarar komai. In kuka bauta mar kanku kuka taimaka, in kuka ƙi bin sama kanku kuka cuta, ba za ku rage shi da komai ba, ba abin da yake buƙata a wajen ku. Da ya turo manzo ma yake muku bayani dan ya taimake ku ne, babu ruwansa. Inda Allah ya ga dama sai ya tara mala'iku a gefe ya yi ta halittar mutane, kuma ya halicci wuta, ana halittar ka ya ce shige ka shiga wuta. In ya ga dama sai ya ma haka, amma sai bai yi haka ba, sai ya wuta da aljanna, itoro ma da ɗan aike, ike yi ma bayani.
Bayan kuma ɗan aiken ya bar duniya, ya ɗora wa malamai nauyi su ci gaba da yi wa mutane bayani, wai duk dan ka je ka tsira. Amma wai a haka in an yi bayanin fa kai an yi maka laifi. Imam Ibn Kathir yake cewa su waɗannan masu faɗa da addini, wanda ba sa so su ji an faɗi gaskiya, suna ƙoƙari ne su bice hasken gaskiya, suna ƙoƙari ne su murƙushe gaskiya da ƙarya. Sai ce to misalin irin waɗannan kamar misalin wanda rana ta fito ne lokacin azahar, sai yake bushe haskenta da bakinsa, ina tsalle na bushe, zai bushe rana kamar yadda ake bushe a ci balbal ta mutu. Ibn Kathir ya ce yanda wancan bai isa ya bushe hasken rana ba, haka waɗannan ba su isa su hana addinin Allah ɗaukaka ba, kuma ba su isa su hana a yi umarni da kyakkyawa ba, ba su isa su hana a yi aiki hani daga munkari ba. Dan me isa su suka yi munkari? Dan me yasa? Idan ana sukan wani laifi da kake yi baka jin daɗi, kana so a daina sukansa ko, to daina yi. Kana daina yi sai ka ga an daina. Laifuka nawa ne a wasu ƙasashen ake, mu a nan ba a yi, kaji ana magana? Malamai ma an ka zo za ka yi magana za su ce ma a tunda mu ba a yi a nan, kar ka gaya wa mutane su ji ma su koya, tunda ba a yi kar ka yi magana. Kai ko ana yin laifin a ƙarƙashin ƙasa ne, an fi so a binne shi kar a fito da shi, amma ɓarna ta fantsama a cikin mutane, dole ne a yi magana, dole ne a kira mutane zuwa ga addinin Allah. Iyaku bayin Allah masu girma, ku sani cewa shi umarni da kyakkyawa da hani da munkari, wannan aiki ne na annabawa da manzanni. Duk manzan da kaga an aiko, Allah ya turo shi ne ka je ka yi umarni da kyakkyawa, ka je ka yi kuma hani da munkari. Shi isa mafi girman siffa da Allah ya siffanta manzonmu da shi sallallahu alaihi wasallam shine siffa ta umarni da kyakkyawa. Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, sai ce ya amurhum bil ma'rufi. Ita ce siffarsa ta farko da ya faɗa, yana musu umarni da kyakkyawa, wa yanhahum anil munkari, yana kuma musu hani daga munkari. Da aka je ana tambayar siffofin Ja'far, ana tambayar siffofin Annabi, ana tambayar Ja'far a fadar ɗaya daga cikin sarakunan arna, gaba ɗaya bayanin da ya zaka tarar umarni ne da kyakkyawa Annabi yake musu da hani da munkari. Wa yanhahum anil munkari, yana hana su saban Allah, wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Wannan siffa ita ce mafi girman siffa ta wato ainihin muminai, saboda da wannan siffa ta umarni da kyakkyawa da hani da munkari, da ita ne ake bambance wanda yake mumini da wanda ba mumini ba. Da wannan siffa ne muminai suke alfahari wa wa'anda ba su ba, saboda su wato ainihin muminai fa ba suna rayuwa ne don kansu kaɗai ba, suna rayuwa ne don kansu da ‘yan uwansu muminai, suna rayuwa ne don su gudu tare su tsira tare da wato ainihin ‘yan uwansu wato ainihin muminai. Wanda ya fi kowa siffanta da wannan sufa bayan annabawa da manzanni su ne malamai. Shi isa duk wanda baya karantar da al'umma, baya umarni da kyakkyawa, baya hani da munkari, ko an kwana dubu ce mar malami, ƙarya ne, ba malami ba ne. Saboda ya bar aikin annabawa, su kuma annabawa aikinsu kenan umarni da kyakkyawa. Annabi kuma ya ce al'ulama warathatul anbiya, su fa malamai magada annabawa ne. To ya ƙi gadar manzon Allah, kawai laƙabin aka liƙa mar, to ƙarya yake, ba malami ba ne shi. Allah yana cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'dhin. Allah ya ce mu'minai maza da mu'minai mata sashin su majibinta lamarin sashi ne, sashin su masoyin sashi ne. Ga sufarsu, Allah ya ce ya amuruna bil ma'rufi, suna umarni da kyakkyawa, wa yanhauna anil munkari, suna hani da mummuna, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Ka kalli sai da aka gabatar da umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna sannan aka ambaci sallah, wadda man taraka ha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah ya zama arni. Amma sai da aka gabatar da umarni da Sannan aka ambace ta. Ai da umarni da kyakkyawan ne ake yin sallah. In ba umarni da kyakkyawa, sallar ma ba za a yi ba. Shi yasa sai da aka fara siffanta su da suna umarni da kyakkyawa, sannan sai aka ce wa yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Irin waɗannan masu umarni da kyakkyawa ɗin, da sannan Allah zai musu rahama. Inna Allah azizun hakim. Ya ku bayin Allah masu girma, ku yi duba zuwa ga wannan aya, ku ƙara kallanta a karo na biyu, ku daɗa kallanta a karo na uku, ku kalle ta a lokuta daban-daban. Za ku ga wannan aya tana nuna ma mafi girman siffofin annabawa da muminai, malamai kuma a sahun gaba za ka tara shi ne sifa ta al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Wannan ne yasa za ka ga munafukai da kafirai, fasikai da shaiɗanun mutane da na aljanu, su ne kaɗai za ka ga ba sa son umarni da kyakkyawa, za ka ga ba sa son su ga ana hani da munkari. Za a ga wato ainihin a'a, ba sa son masu umarni da kyakkyawa, kuma ba sa son masu hani daga munkari. Allah ku yana cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati. Allah ya ce waɗannan waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar minal bayyinati wal huda, na wato ainihin bayani da muka yi na shari'a, min ba'di ma bayyanahu linnasi, bayan mun yi wa mutane bayani, su kuma suka karanta suka gani, fil kitabi, a cikin littafi, amma suka ɓoye, ula'ika yal'anuhumullah, waɗannan Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, mala'iku ma suna tsine musu. In Allah ya yarda, ba za mu zama cikin waɗanda Allah ya tsine wa mala'iku suke tsinewa ba. Ba za mu karanta abin da ike manzan Allah ya koyar ba, za mu karanta abin da Allah ike so a ƙur'ani mu ki faɗa ba. Billahi azimu, abin da muka fahimta tsakaninmu da Allah shi muke faɗa, ba ma faɗar abin da ya mana daɗi a zuciya. Wallahi idan abin da ya mana daɗi a zuciya ne, wani abin za mu faɗa watakila ba abin da kuke ji ba. Allah ba zai, wallahi tallahi, da ka zama ɗalibin ilimi, da ka zama malami da kake iya karanta ƙur'ani ka gane, ka iya karanta hadisan manzon Allah ka gane, ka ƙiwa mutane bayani, baka umarni da kyakkyawa, baka hani daga munkari, wallahi billahi azimu, gara ka zama ɗan duniya wizi, kana shaye-shaye, ka sha koken, ka sha ice, ka sha roci, ka yi zina, ka je gida ka kwanta, ya fi ma sauƙi. Billahi azimu. Ula'ika yal'anuhumullah, irin waɗancan Allah yana tsine musu, wa yal'anuhumul la'inuna, masu tsinuwa ma a cikin mala'iku suna tsine musu. Duk wanda ya karanta daidai, ya ƙi bayanin daidai, ƙi umarni da kyakkyawa, ya ƙi hani daga munkari, yana sane, to irin wannan ya ɓoye abin da ya sani na gaskiya, Allah yana tsine mar. Ka kalli da Allah. Allah bai ce la'anahumullah ba, bai yi amfani da fi'ili madi ba, sai amfani da mudari'i. A ya sunansa? Ula'ika ya la'anuhumullah. Allah yana tsine musu, ya kuma tsine musu, ya ta tsine musu. Wa yal'anuhumul la'inuna, mala'ikun ma ba sau ɗaya za su tsine ba, suna tsine musu ne, sun mai da haka aikinsu, za su yi ta tsine musu. Wallahi billahi azimu, ka yi haƙuri, in muka fahimci abu wallahi sai mun faɗa. Sai dai watakila daga ba bayyana kuskure ne a gare mu, sai mu ce a'a, abu da muka faɗa jiya wannan ba daidai ba ne, yi mun ƙara karatu mun gane. Amma abin da muka fahimta daidai za mu faɗe shi. Gara kana faɗa ranka ya fita daga jikinka da ka bar shi baka faɗa ba. Wallahi, wallahi billahi azim, Allah ya ce illal ladhina tabu Sai fa wa'anda suka tuba daga irin wannan barna ta ɓoye gaskiya, wa aslahu, suka gyara ayyukansu, suka dawo suna faɗar abin da yake shine gaskiya, wa bayyanu, suka yi wa mutane bayanin addinin gaskiya. Allah ice fa ula'ika atubu alaihim. To waɗanda suka yi haka kam zan karɓi tubansu. Allah ya ce wa ana tawwabur rahim, ai ni mai yawan karɓar tuban bayina ne, kuma arrahimu ne, ina jin kansu. Ai ba fata na in ƙona su ba, ai fata na su yi abin da yake daidai na yi musu raham. Ku sani ya ku bayin Allah masu girma, kamar yadda muka faɗa muke faɗa, maulidi bid'a ne, kuma maulidi rashin mutunci ne, saɓan Allah ne. Duk wanda yake da Android a hannunsa yana ganin abin da ake yi, yana ganin yadda mata suke yawo da T-shirt, suna cakuduwa maza da mata, ana runguma juna, ana rawa ta fitsara, wanda a kulab ma sai kulab da ya yi shuhura a rashin mutunci a nan ake irin wannan rawa. Sannan ana maganganu na shirka da tsokanar Allah subhanahu wa ta'ala. Mafi rashin mutuncin abin da na gani a wannan sati a wannan harka ta maulidi da ake yi, wasu yara ne 'yan mata sun sa riguna da hoton wani shehi a gaban ƙirjinta da sunan shehin a bayanta, an sa mata waƙa tana rawa. Abin da ake cewa a waƙa shine, kema ita mai rawar, kema kina da ruwa, duk ruwanki bai kai ruwan shehu ba da yake sama. Waye yake sama? Waye a sama? To yanzu shehu ne Allah. So mun ban mama shehun ne Allah, mun bar shi. Shine sai ka ɗauko wannan maganar ta batsa, wai tana da ruwa, ita mai rawa tana rawa, kana ganin ƙirjinta yadda yake kaɗa da T-shirt a jikinta, kuma sai ka danganta kuma da kuma Allah, tunda ka yarda shehu ne Allahnka, kuma sai kai wannan aiki. Duk a haka kuma wai a ja baki a yi shiru. Billahi azimu, irin wannan rayuwar ana yin ta ka ja baki kai shiru, wallahi billahi azimu, ƙarƙashin ƙasa shi ya fi maka alkhairi fiye da samanta. Shi isa masu tsoron Allah da gaske, ai da Annabi ya faɗa a ƙarshen zamani za a yi zamanin da mumini zai ga kabari ya fatan shi ne a ciki, ai ba tagajan tagajan ɗin mumine ake magana ba. Mumine ake magana waɗanda suke tsoron Allah, suke so su rayu a bisa koyarwar manzon Allah. Ƙarshen zamani zai zo ana faɗa da umarni da kyakkyawa, ana faɗa da hani da munkari, kana ganin barna baka isa kai magana ba. To a lokacin mumine na Allah za su riƙa fatan Allah ya karɓi rayuwarsu kawai, wa'annan su ji su ci gaba da rayuwa yadda suke so. Shi isa kuma alkawarin Allah ne, Allah zai tashi alƙiyama ne a bisa sharrin mutane. Lokacin kowa ya zama ɗan iska, ba wanda yake umarni da kyakkyawa, ba wanda yake hani daga munkari. Lokacin Allah zai tashi kiyama, saboda duk ya kwashe inasa inasa ya bar 'yan iska. Maulidi bid'a ne, maulidi saɓan Allah ne, maulidi ba san manzan Allah ba ne, maulidi ba bin manzan Allah ba ne. Na isar kamar yadda manzan Allah ya isar. Wa in uttum udna, idan kuka ƙara yin maulidi kuma muwa za mu kuma yin magana. In ba kwa so mu magana, ku daina. Kuna daina sai mu shiru. Mu ba mu bi ku mun fatattake ku da makamai mun ce sai kun daina ba, bayani muke yi. Yanda ba za mu iya zuwa mu fatattake ku da makamai mu kora ku gida mu ce sai kun daina ba, ba mu da wannan ikon. Haka ba ku da ikon hana. Lallai za mu yi magana, za mu yi magana, saboda in ba mu yi magana ba, Allah ya gaya mana: innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Irin waɗannan Allah yana tsine musu, mala'iku ma za su ci gaba da tsine musu. Ka yi haƙuri idan na gaya ma maulidi ɓarna ce, maulidi ba addinin Allah ba ne ba, maulidi wato ainihin saɓan Allah ne. Da abin da aka yi shi da sunan Allah zai ba da lada, ba Annabi ne ya koya ba, wannan abin saɓan Allah ne.
Kira ne a cikin addini, cin gyaran manzon Allah ne. Imamu Malik ya ce kana rai cewa Annabi ya ha'inci Allah, kana nufin Annabi maha'inci ne, ya ɓoye wata ibada, kai ya ƙi faɗa, sai kai ka gano ka zo kake bayyana. Amma in ka yadda addinin ya cika, Annabi bai ha'inci Allah ba, to ka san Allah wato ainihin ya yi bayani dalla-dalla. Aljanna muke so mu mutu mu shiga, kuma aljanna ba wanda ya isa ya shige ta sai masu umarni da kyakkyawa, sai masu hani daga munkari. Allah ya yi bayanin siffar 'yan aljanna, izubo ice: atta'ibuna, al'abiduna, alhamiduna, as-sa'ihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, sai ce al'amiruna bil ma'rufi wan nahuna 'anil munkar. Suna umarni da kyakkyawa, suna hani da munkari. Wal hafizuna li hududillah, suna kiyaye iyakokin Allah a kan kansu, kuma in sun ga wani zai ƙetara ma za su hana shi. Waɗannan Allah ya ce wa bashiril mu'minin, ka yi wa muminai bishara, su ne muminai. Idan ka ji haushi ina umarni da kyakkyawa, ina hani da munkari, ina gaya ma maulidi ɓata ne, bid'a ne, ka ji haushi, to ka yi haƙuri, ka sani ni da ire-ire na mu ne dalilin da ya sa Allah bai darkake ka ba. Allah yana ɗaga wa mutane ƙafa ne in suna saɓa mar. Idan a cikinsu akwai wanda suke umarni da kyakkyawa, suna hani daga munkari, sai su ci sa'a, su ci arzikin masu umarni da kyakkyawa, su ci arzikin waɗannan waɗanda suke balo ƙoƙon, sai a ƙyale su, ba a darkake su ba. Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura. Ai Ubangijinka ya Muhammadu baya halakar da wata al'umma bi zulmin, saboda wani zalunci da suka yi na saɓan Allah, wa ahluha muslihun, matuƙar a cikinsu akwai masu ƙoƙarin kawo gyara, Allah ba zai halakar da su. Amma in kowa masu ɓarna suna ɓarna, a wa'anda 'yan Banu Isra'ila da Allah ya ba da labarinsu a dunkule a Suratul Baƙara, ya buɗe bayani a Araf, ya ce ku daina kamun kifi ranar Asabar. Sai al'ummar ta kasu kaso uku. Wasu ba su daina ba, sai suka yi wani ɗan titi na ruwa, suka haƙa wani rami. In ranar Asabar ta zo, sai su buɗe hanyar kwatar wannan ruwan. Kifaye kuma suna fitowa da yawa ran Asabar, suna ta tsalle-tsalle, sai su ringa bin wannan titin kwatar, sai su je su taru a wannan ramin, sai su tare, sai su kwashe su, sai su ai dai ba mu je mun kama ba. Ba su hannu ba, za su yi wa Allah wayo. Wasu daga cikinsu kuma suka tashi tsaye suna wa'azi cewa ba daidai ba ne, Allah ya hana kaza kaza. Wasu daga cikinsu, kaso na uku, suka ce to mu ba ruwanmu, mu dai ba mu yi ba, ba mu kama kifi ba, kuma mu ba ruwanmu tunda ba mu kama wasu je su yi ta harkar su. Kamar yanzu wani ce to ni dai ba na maulidi, kuma waɗanda suke yi ni ba zan hana su ba, babu ruwana. Da Allah ya tashi ba da labari sai ce sai ya darkake su, ya tseratar da iya masu umarni da kyakkyawa. Malamai suka ce ina labarin wa'ancan wanda su ba su yi ba, su ba su hana a yi ba? Allah ko kula su bai ba, tunda babu ruwanku da ni, ni ma babu ruwana da ku. Ba kwa balo koko akan abini, to ni ma babu ruwana da ku. In Allah ya yarda muna cikin waɗanda Allah zai tseratar da mu. Ku sani ya ku taron muminai, abin da yake daidai shine mu ringa faɗakar da junanmu akan addinin gaskiya, mu ringa kiran junanmu zuwa ga abin da Allah yake so ya yarda da shi, saboda wannan shine yasa muka fi sauran al'ummatai da umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna. Da wannan ne Allah ya fifita al'ummar Annabi Muhammad akan wanda ba ita ba. Idan muka yi watsi da umarni da kyakkyawa, muka yi watsi da hani daga mummuna, shikenan za mu zama kamar sauran gama garin al'ummatai. Ka kalli Banu Isra'il, Da ba sa umartar junansu da kyakkyawa, ba sa hani da a littafin nasu ma ya ɓata, wanda yake sahihi da aka ba Annabi Musa babu, sun lalata shi, saboda kowa in ya ƙari ya rage ba wanda zai hana shi. Ka kalli Nasara, littafin da aka ba Annabi Isa da Musa duk sun lalata shi, saboda in wancan fasto ya je yanka ƙarya, wancan fasto ba zai gyara mar ba. Kowa rashin mutuncinsa yake, ba wanda yake wani inkari, wannan ya ƙara a addinin, wannan ya rage, ba ruwansu, sai addinin ya lalace. A zamantakewa, mu kalli ƙasashen duniya, mu ɗauki irin su Amerika, wanda umarni da kyakkyawa da hani daga munkari baya cikin ajandarsu. In ka fiya yi wa mutum umarni da kyakkyawa ma, zai iya ƙarar ka, ka takura masa fa. Ka kalli rayuwar da suke yi: matansu suna yawo tsirara, ‘ya'yansu suna kwana a titi suna shaye-shaye, zinace-zinace ba komai ba ne a wajensu. Uba i zina da ‘ya, wa ya zina da ƙanwa, ƙani ya luwaɗi da wansa, uba ma zai iya luwaɗi da ɗansa, duk a cikin ‘yanci ne. Mace ta auri mace, namiji ya auri namiji, kai ta kai ta kama ba a ba mace ba namiji ba. Gender da aka yi assigning ɗinka at birth, in ka ga dama za ka ce kai fa ba fa ni zan ce ni fa ba fa namiji ba ne, ni mace ne. Saboda haka ba ma su da definition na mace, ba su da definition na namiji, sun kasa definition na meye mace, meye namiji. Wai sai dai a tambayi mutum yanzu kawai na ganka ga kanan masha Allah, sai in ce ma kai mace ne ko namiji? In ka ga dama sai ka ce ni mace ne, ko kuma ka ce a ya sunansa, ban yi deciding ba. Akwai wanda su kuma ba su yi deciding ba, kawai ba masu da gender su. Rayuwa ta dabbobi, dabbobin da inhum illa kal an'ami bal hum adall. Mu ma in ba ma umarni da kyakkyawa haka za mu zama. Allah ya ce kuntum khaira ummatin, kun zama ku ne mafi alkhairin al'umma, ukhrijat lin nasi, da aka taɓa fitarwa a cikin mutane. Saboda me? Ta'muruna bil ma'rufi, kuna umarni da kyakkyawa, wa tanhauna anil munkari, kuma kuna hani daga munkari, wa tu'minuna billah, kuma kun yi imani da Allah. A nan zan tsaye da huɗubar ba dan ta ƙare ba. Lallai mu haƙuri da junanmu, mu ci gaba da gaya wa junanmu gaskiya, mu dawo kan addinin gaskiya. Wallahi billahi azimu, duk wanda ya mutu yana addini ba irin na manzan Allah da sahabbai ba, wallahi billahi azimu yana cikin matsala tsakaninsa da Allah ranar alkiyama. Wallahi billahi azimu, maulidi ba addinin manzan Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiryar da mu. Allah nake roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwan mu. Allah da unguwannin mu. Allah ya shiryar da al'ummar Annabi Muhammadu. Allah ya sa su so shi haƙiƙanin soyayya. Allah ya sa su bi shi haƙiƙanin biyayya. Allah ya sa mu dawo kan Ƙur'anin Allah. Allah ya sa mu gane cewa shiryar mu da tsiran mu da kuɓutan mu yana cikin littafin Allah bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.